الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، محمد صلى الله عليه وآله وسلم da 47, wanda ya daidai da wato 5 ga watan 1 shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da babban sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masallacin Abu Ubaida da ke nan bypass, masallacin da mutane suka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu bain at-tasawuf wa at-tashayyu a ardun wa naqd. Wannan shine majalisi na 62. Ga wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 213. Kafin mu shiga shafi na 213 mu ja karatu, akwai wani gaɓotari ɗan malam. Na ga shirmansa yana so ya yawa, kuma lallai in ta kai ga lokacin da za mu bayar don bibiyar karatuttukansa da maganinsa zami. Ita matsalar karatu ba gado ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kowa ya sani, innamal ilmu bitta'allum, kawai ana iya ilimi ne ta hanyar koya, ba ta hanyar ni na gada ba. Hatta hudubar da ya ilqa'i da larabci na saurare ta, larabcin da suke takamar sun sani, ita kanta hudubar akwai kurakure na larabci da yawa a cikinta, amma ba wannan ba ne muhalli. Amma bari in ɗauko ababe kamar haka in yi magana a kansu, sannan sai yanzu sai in yi gini akan abin da zan yi. Wataƙila malabu ne sai ba ya ce.
Ko inda aka ce halifofi guda 10, guda huɗu ne, ku kawo shi. Ko inda a Ƙur'ani aka ce a riko da hadisi, shi Ƙur'ani ma ta yadda an yi hadisin.
Yanzu yau kaga ɗan gidan Malam Nasiru Kabara ne wannan Bazullahi, wai yake cewa wai ina ne a Ƙur'ani aka ci wa a riko da hadisi? Ka ji dan Allah. Yasa na ce gaɓotari ɗan malam. An fahimta ai. Wai ko maganan halifofi ko waye, bari in sake dawo da shi, akwai inda nake so in tafi ne.
Sunan Ahlus Sunna ku kawo. Ko inda aka ce halifofi guda 10, guda huɗu ne.
Amma fa yana jingina kansa zuwa ga wata ɗariƙa ko tasawufu, tare da cewa a ƙur'anance ko sunnance in ka ce mai ya kawo wannan kalman fa ba zai kawo fa. Bari mu ci gaba da din shi kuji.
Ku kawo shi. Ko inda a Ƙur'ani aka ce a riko da hadisi, shi Ƙur'ani ma ta yadda an yi hadisin da wani surutu ne bayan Alƙur'ani ma ake imani da Ƙur'ani da wani su.
Kaga wai shi ƙur'anin cewa ma fa bi ayyi hadisin, wai da wani surutu. Yanzu shi a gurinsa maganganun manzon Allah surutun banza ne? Eh? Eh? In ya yadda cewa annabi ya yi magana, ƙur'ani ne kowa ya yadda ma maganar manzon Allah ba ne, maganar Allah ne. Haka ne? To in ya yadda cewa annabi ya yi magana, shin maganar ta annabi tana cikin ƙur'ani ne ko wajen ƙur'ani? Idan maganar annabi tana wajen ƙur'ani, ita ma za mu ba ta hukuncin fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun? Za mu ba ta hukuncin fa bi ayyi hadisin ba'dallahi wa ayatihi yu'minun? Me ake nufi da fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun? Ana nufin fa da wani sabon abu za ku yi imani bayan maganar Allah subhanahu wata'ala? Maganar da annabi yake ko aikinsa ko takaririnsa don bayanin Qur'ani, shi sabon abu ne? Kaga ba sabon abu ba ne. Amma bari ku ji, a koma huɗubar da yayi ta wannan satin mai minti 40 da wani abu, ai ya kawo maganan Isra'i da Mi'raji, ya gwama ƙissar da ayoyi. Da ya gwama ƙissar da ayoyi, a tambaye shi wannan ƙissar da ya ɗauko yana bayawa ta Mi'raji, Annabi ya je sama ya haɗu da wani, ya haɗu da wani, shin tana cikin Qur'ani ko tana cikin fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna?
Su ne ayoyi da ake cewa ma ata kuma abinda annabi ya fai'i ne akan bayya da suka zo, abinda annabi ata a haɗa, ba wai abinda wai ya kawo muku ba, a'a, abinda ya ba ku ma a ba a shi ne a
Da kun ga sai
Sarakin da ake so ɗin dan kawai kowa ya ba annabi ma ata kuma da su yaƙi aka fita ba a gwamnati kare ba, saboda haka yaƙin da
Hukuncinta ya game ne ko a'a, wannan hukuncin ya tsaya ga waɗanda hukuncin ya sauka a kansu ne su su kaɗai? Allah Maɗaukakin sarki da ya zo yana magana akan wannan ayar, kowa ya sani cewa siyaƙi na magana abin da ya shafi wato a yadda za a yi rabon kaza, a yi rabon kaza, har Allah Maɗaukakin sarki ya zo inda yake cewa wa ma atakumur rasulu, ko an fahimta yi abinda annabi ya zo muku da shi, muƙaddara ma ɗin ya bayan ne. Shin yanzu kai a gurinka idan annabi ya ba da kuɗi ya raba dukiya, ita ce take da ƙimar da za a karɓa, amma in ya ba da nasiha da wa'azi ita ba za a karɓa ba? Eh, an fahimta ai, ita ba za a karɓa ba. An fahimta ai, ita za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Idan za a karɓa, to kaga ba yadda za a yi. Allah sai cewa ya ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura, sai ce falillahi walar rasuli walidil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, sai ce kai la yakula dulatan bainal aghniya minkum, sai ce wa ma atakumur rasul. Wannan ma din siga ce ta umumi, muqaddara ma da ma'anan ata din da ma'anan a'ata. Yanzu annabi da ya ɗauki wa'azi da nasiha da abin da zai haɗa ka da Allah ya baka ka karɓa, da ya baka dukiya ya baka ka karɓa, wanne ya fi ƙima? Me yasa da aka zo aka samu dukiya ta fai'u a ranar Hunaini, ya ba wa'annan raƙuma 100, ya ba wa'annan 100, ya ba wa'annan 100, amma bai ba mutanen Madina komai ba? Lokacin da suka ji damuwa, sai yasa aka haɗa mumbari aka tara su, ya ce musu ban same ku kuna ɓatattu ba, Allah ya shiryar da ku saboda zuwa na. Duk sanda annabi ya magana sai ce Allahu wa rasuluhu amannu. Ya ce da ba ku talakawa ba ne, Allah ya wadata ku da ni saboda zuwa na. Daga ƙarshe ai manzon Allah ya nuna musu cewa yanzu ba za ku yadda ba mutane su tafi da tumaki da awaki garuruwan su, ku kuma ku ɗauki manzon Allah ku tafi da shi garuruwan ku, wanda ya nuna cewa annabin ya fi kima sama da abin da yake bayarwa na dukiya. To ga ku da kuka ce sufaye ne a yadda ka faɗa, wanda mun san ƙarya ne, ire-iren ku 'yan shi'a ne ɓoyayyu da riga sufanci. Tunda akwai bidiyon da na yi so in nema, ba lokaci ne, cikin kwamfuta ta, lokacin da 'ya'yan Zakzaky suka rasu da bayanan da ya je a can wannan gurin. To yanzu kun ji nan gurin ya kawo fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minu da makamantansu, har yana ƙoƙarin ya rushe wa ma atakumur rasul, wanda ma din siga ce ta umumi, tana nufin duk abin da annabi ya zo da shi ko ya bayar ku karɓa. Sannan inda zaka gane haka, abin da duk kuma annabi ya hana ku, ya ce ku bari, ku bari, ba sai ana maganar rabon dukiya ba kaɗai. An fahimta yi? To yanzu mun ji na farko, bari mu tafi kan na biyu cikin maganganun da ya yi shi wannan gaɓotari ɗin. Bari mu je mu ji magana ta biyu da yi.
Zamanin Abubakar hadisi 500 ne kwata-kwata, kuma Abubakar hadisinsa 24 gaba ɗaya. Abubakar 20.
Kun ji wata magana ta jahilci, bari ku ji.
Zamanin Abubakar hadisi 500 ne kwata-kwata, kuma Abubakar hadisinsa 24 gaba ɗaya. Abubakar 24.
Na rantsi da Allah, wannan maganan da yake ƙarya yake. Wai zamanin sai na Abubakar gabaki ɗaya wai hadisai guda 500 ne. Wai gabaki ɗaya sai na Abubakar wai hadisai 20 da wani abu ya rawaito. Eh, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake. In ma magana yake ta ilimi, to wannan ba maganan ilimi wace. Amma in yana so Ya san sai na Abubakar hadisai nawa ya ruwaito ta hanyar tantancewa. To ran da duk aka haɗu da shi ta fuskar tattauna, kuma ni abin da ke ban mamaki, duk wanda ya je ya zauna gaban ɗaliban shi inda ba wanda zai masa mai, sai ya faɗa abin da ya ga dama. In ya isa, ai akwai guraren da ake tattauna matsala ta ilimi ba a ƙofar gidan shi ba. Mafi karanci akwai Ƙibla AM da shafin Sarki Zaki da wasu gurare. Ya fito gurin ya faɗa a faɗa, lokacin ne zai gane ya yi karatu ko bai yi karatu ba. Amma ka je ka samu gidanku ka ɓoye kawai kai ta surutun banza. Bari ku ji abin da yake cewa, bari mu dawo da shi.
Zamanin Abubakar hadisi 500 ne kwata-kwata, kuma Abubakar hadisinsa 24 gaba ɗaya. Abubakar
Kundi wai zamanin sai na Bakar gabaki da hadisai 500 ne, kuma sai na Bakar gabaki da hadisansa 24 ne. Bari mu ci gaba.
Umar 56.
Kaji wai sai na Umar wai hadisansa 56. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake, maƙaryaci ne. Kuma wai a haka fa ya naɗa kansa wai shi muhaddisi ne, kuma yana muhaddisi, sannan kuma suka gayyaci masussuka cikin tafiyarsu, a zo a tafi duk ɗaya ne. Shekul muhaddis. Eh, bari mu ci gaba da dai.
Hadisan Umar 56. Ahmad ya haddace miliyan, Buhari ya haddace 100,000. Kuma ku ji hadisi 100,000, duk ingantattu 100,000 kilin kili a sahihai. Da yanzu ba 5,000 ya rubuta, ba 5,000 kullum ɗan ƙasa ya biyar ɗin. Wai a 100,000 ne ɗaya 5,000.
Wanda sai da ko maganan al-Imam Ahmad ya haddace hadisi miliyan 1, Bukhari ya haddace 100,000 ingantattu. Abinda ba sa bai ganewa, akwai bambanci tsakanin albarka ta ilimi da tarin abu. In na rantse yanzu da Allah ba za ka yi kafara ba. Baban shi Malam Nasiru Kabara kafin ya mutu ya fi al-Imam Malik tarin tilin littattafai. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma ta fuskar ilimin ana haɗawa? Tarin tilin littattafai dai da za a zo a tattara a ɗaki ga su a kanta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, baban shi ya fi al-Imam Malik tarin tilin littattafai. Amma albarkar ilimin ana haɗawa? Ba a haɗawa. Eh? Kaga ba za a haɗa ba. To sannan kuma bai ma fahimci cewa in an ce hadisi kaza ba, su fa malamai a gurinsu hadisi ƙwaya ɗaya in yana da hanyoyi ta fuskar isnadi da yawa, isnadin shi suke ƙirgawa a matsayin hadisai da yawa, ba matanin hadisin ba fa. Yanzu kamar hadisin innamal a'malu binniyati, in yana da hanyoyi da yawa, to hanyoyin suke ƙirgawa a matsayin yawan hadisan, ba matanin hadisin innamal a'malu binniyati ba fa. Eh, shine abin da bai gane ba fa. Kuma yana kiran kanshi shekul hadisi. Allah ya kiyaye.
A yi zai da annabi. Wannan da ake ta ɗauki ba da ɗin a 100,000 can ne ba. A 100,000 ne ingantattu 100,000 su. Aka tantanto 5,000. Haka da abin da za ka saka wanda ya dasa maka ƙauna annabi. Shi yasa muka ba kan muke da musu addu'a ta kai. Inna da
Wayannan magabatan nasu ba san ko su waye. Wayannan duk yana cikin surutan da yake. Maganan ƙarshe da nake so in je akan ta, wacce na ga yayi ta kwanan nan, abin ya bani mamaki ƙwarai, amma bari mu saurare shi mu ji asalin ita wannan maganar da yayi.
Al'amari ne dole sai mun tashi da addu'a.
Asali ita wannan maganar da yayi, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya je masallacinsa sallah ne. Da ya je masallacinsa sallah, sannan kun san kwanan nan ana rigingimun siyasa tsakanin wani da wani. Domin a matsayin mu na malaman addini babu ruwanmu da wannan rigima, don bata shafe mu ba. In akwai wani abu da za mu yi na addu'a, in akwai rikici tsakanin wani da wani, Allah ya shirya su, ko kuwa? Amma mu siyasar wani da rigimar wani bata dame mu ba. To a daidai wannan munasabar ne fa sai ya ɗauko wannan abin yana ƙoƙarin ya lallashi shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, sai ya ɗauko wasu misalai sai ya buga. To yana so ku saurari misalan da ya buga ne.
Sai mun kuma dinga ba wa shugabanni haƙuri akan lamarin mulki.
Wani al'amari ne yana da rintsin gaske sosai. Shugabanni, duk wanda yake jagora sai ya kuma zama juji. Daman shugaba juji ne kullum. Duk shara shugaba ake zubawa, in duk shara shugaba ake zubawa. To wannan sharar da ita ce ake kaiwa matsayin mu a yanda muka sani a sunnar da Allah yake wa mutane. Ana zuba juji, ana zuba juji, kuma sai ya zama mataki ne ana ci ɗaukaka, ana ci ɗaukaka. Mulki yana da matuƙar wahala da ake ganin sa. Duk wanda ya gani a kai, to yi masa addu'a ta alheri. In dai ba wanda ga nan hakika so ke cutar da mutane ba, wanda suka hana mutane amfanar arzikin ƙasar nan, suka hana mu zauna lafiya a ƙasar nan, suka biyo mu suke karɓar kuɗaɗen hannun mu, ko ne suka ninninka kuɗinsa, dala daga 400 ta koma 1500. A wannan bajet ɗin ma a haka suka yi bajet 1500, ana cikin wahala, abubuwa da yawa na wahala kala kala kala. To akwai wanda ka san ba za ka masa wani ba sai alkhairi ba, amma shugabanci yana da tsananin wahala. Kuma uba akwai da shi uba ne. Kun ga mulkin nan, ɗan gidan Abubakar.
To kun ga yanzu ya gama. Kaga wannan ita ma ba mu da alaka da ita, ko kuwa bata shafe mu ba. To yanzu ya gama, zai ji na kan ɗan gidan sai na Abubakar. Farko tukunna kiran da yawa sai na Abubakar, ya ce ɗan gidan Abubakar, ko uban shi bai kira haka tsuran sunan haka. Bari mu dawo da shi ku ji abin da ya faɗa.
Amma shugabanci yana da tsananin wahala, kuma uba akwai da shi uba ne. Kun ga mulkin nan, ɗan gidan Abubakar, ƙanin Aisha, wallahi shi ya ɗauko wuƙa ya sa wa Usman ya yanka shi kamar rago.
Kun ga ɗan gidan Abubakar, ƙanin Aisha. Ai Aisha nan uwarka ce in dai kana da imani. Da nassin Qur'anin da kake karanta, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Ku tambaye shi uwarsa ta gida yana iya kiranta tsurarta haka, ya ce wanci. In ku kana iya kiran uwarka ta gida da wannan tsoron sunan haka wanci, da kuwa ya san ɗan iska ne kai, baka da mutunci. Haka ne? To bari ku ci gaba da jin shi.
Ƙanin Aisha, ɗan Abubakar, shi ya ɗauko wuƙa ya sa wa Usman, yana cewa inda babanka ya ga wannan abin da kake min, ya kake gani za ku da mahaifinka Abubakar?
Ku ji yadda yake kira suna ƙanin Aisha, ɗan Abubakar, ya yi wa Usman kaza. Eh, to bari mu ji.
A kan ne ya tura shi Misra, kuma aka ce sakataren sai ya tura da wata takarda daban. To abin da aka yi na kashe Usman, ƙanin Aisha shi ya yanka shi kamar rago. Shi kuma ɗan uwan Usman bayan ya yanka shi, Banu Umayya lokacin mulkin wato wannan mutumin Marwan ibn al-Hakam, su kuma suna mulki, da suka kama ƙanin Aisha, suka ɗauko mushen jaka suka sa shi a ciki, suka banka wa jaka wuta, suka ƙone gaba ɗaya. Manzo Allah shi ya sha wahala al'umma, shi ya sha wahala kada musulunci da komai da komai.
Farko tukunna wannan kissar da ya kawo kissa ce ta ƙarya. In ka ganta a littattafan sunna, sai dai su kawo ta dan ƙaryata ta, ba dan ta tabbata ba. Su ahli sunna ba sa karɓan abu sai ta fuskar isnadi. Zaka ji suna cewa idan abu ya ci karo da Qur'ani ba su yarda da shi ba. To mu koma Qur'ani. Allah subhanahu wata'ala ba ya ce Muhammadur Rasulullahi ba? Me ya ce? Walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Yanzu wannan kissar da yake kawowa ta ci karo da ruhama'u bainahum ko bata ci karo ba? Ta ci karo. Mu koma tarihi. Ka gane, zan zo wannan gabar da yake magana akan ta, dan su sun ɗauka addinin musulunci yadda suka mai da ɗariƙunsu, to haka ma addinin musulunci ya kamata ya zama. Tunda yanzu ai tunda shi yanzu babansa shehi ne, to ganin yake duk ɗan gidansu ma ya kamata ya zama shehi. Ba haka ba ne a addinin su a gurin su, amma addinin musulunci haka yake? Ba haka yake ba. Wannan kissar kissa ce ta ƙarya. Idan ya ce an ɗauko ɗan gidansa yana Abakar lokacin Banu Umayya an sa shi a cikin tumbin jaki. Dan Allah ya za a yi mutum ɗan adam a sa shi a cikin jaki? Ku gane fa, misali a ƙaddara a kwashe komai na cikin kayan cikin jakin, ya za a turmutsa ɗan adam a cikin, eh? Kuma babban mutum fa.
Wai an sa shi a cikin cikin jaki, an kunna wa jakin wuta. ‘Yan Shi'a, kwanan nan kowa ya ga program ɗin da aka yi a Ƙibla FM. Fuad ya ɗauki minti 39 da wani abu yana tambayar ɗan Shi'a. Ɗaya daga cikin malamansu da ke karatu a Iraki. Tambayar fa da kawai yake mai yana so ya ba da amsa, Aisha mutuniyar kirki ce, adila ce, ya ce bai sani ba. To, sai na Abakar, Allah ya kare shi dai, da wannan yaron da yake magana ko wannan ɗan da yake magana na sai na Abakar. Asma'u bintu Umaisin, farko Sayyidina Ali yana da yaya sunansa Jafar, Jafaru Tayyar. Mun san cewa Jafaru Tayyar a yaƙin Mu'tad ya mutu. Kun san cewa da Jafaru Tayyar ya rasu, yayan Sayyidina Ali, wannan matar ta Sayyidina Jafar, yayan Sayyidina Ali wanda babansu ɗaya, da ya mutu a yaƙin Mu'tad, kun san waye ya aure ta? Sai na Abakar fa shi ya aure matar Asma'u bintu Umaisin. Wannan Asma'u bintu Umaisin din fa, matar Sayyidina Abubakar da ba na Fatima ba ta da lafiya bayan Annabi ya bar duniya koma zuwa ga Allah. Ita fa ta dinga jinyan na Fatima har ta koma zuwa ga Allah fa. Ita kuma ta yi wa na Fatima wanka fa. Kuna ganewa? Da Sayyidina Abubakar ya rasu, tun da shekara 2 da 'yan watanni yayi ya koma zuwa ga Allah. Wannan matar da ya still wacce Jafar yayin Sayyidina Ali ya aura ya rasu, Sayyidina Abubakar ya aura da ya rasu, Sayyidina Ali fa shi ya zo ya auri wannan Asma'u bintu Umaysin din fa. Wannan Asma'u bintu Umaysin din ita ce fa da ta tashi zuwa gidan Sayyidina Ali, sai ta ɗauko ɗan da Sayyidina Abubakar ya haifa, shi Muhammad ɗin nan, sai ta zo da shi gidan Sayyidina Ali. A gidan Sayyidina Ali ya taso. Yanzu in an ce wannan ɗan zai yi haka, wanda ya taso gidan Sayyidina Ali, me ake so a nuna wa duniya? Ana so a nuna cewa hatta Sayyidina Ali ɗan da yawa tarbiyya bai da mutunci, inda yana zuwa yawa Sayyidina Usman haka. Ba haka ba ne? Wayannan mutanen da yake zindiƙe ne, fajire ne, fasikai ne, ba su da hutu da kwanciyar hankali sai sun ga sun ruguza addini, sai su je su ɗauko irin waɗannan ƙissoshin na ƙarya. Amma alaƙoƙi masu kyau da suka faru tsakanin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, ba sa faɗa wa duniya irin waɗannan abubuwan. Kai, in akwai guroji tsakanin sai na Abubakar da na Fatima, ya zai bar matar shi tana zuwa ta yi jinyar na Fatima? In akwai guroji tsakanin sai na Abubakar da sai na Ali, ya matar da sai na Abubakar ya rasu ya bari sai na Ali zai aure ta? Ya ɗan sai na Abubakar zai taso gidan Sayyidina Ali? Ya Sayyidina Umar zai aure ‘yar gidan Sayyidina Ali? Ya za a yi haka? To wannan kenan, kaga wannan gabar an bashi amsa. Wannan abin da ya faru a tarihi na wannan alaƙoƙin, ba sai an faɗa maka wannan kissa cewa ta ƙarya ba ce. Bari mu ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa.
Amma da baya nan suka ce a ba su shugabancin mahaifinsu, aka ce a'a, shugabanci shura za a yi, shawara za a yi. Suka haƙura ba a ba su ba. Abinda suna ganin mahaifinsu ne suna wahala ya kafa, suka haƙura. Aka yi, aka yi, aka yi, aka yi. Da ya zo hannun waɗansu kuma suka karɓa, sai suka ce su kuma ba shawara ba abin da yi ba, nasu ɗaɗin ne za su ci gaba da dinga yi. Sai al'umma suka ce ya za a ce ‘ya'yan Muhammadu da ya sha wahala ba za su yi ba, amma da wasu kuma an gina nasu ‘ya'yan za su yi ta yi. Sai suka ce ai lallai a nemo ‘ya'yan Muhammadu, su za su yi. Wallahi da aka matsa sai an nemo ‘ya'yan Muhammadu, an bi ‘ya'yan Muhammadu, aka nemo ‘ya'yan Muhammadu, aka kashe Hassan.
Kun ji, sun mai da addini sai ka ce irin yadda suka mai da ɗariƙunsu. In kai shehi ne, to dole ɗanka ya zama shehi. Me hikiman Allah? Ai mun san Annabi yana da ‘'ya'ya guda bakwai. Ita na Fatima fa a cikin ‘ya'yan Annabi ita ce ta ƙarshe, ita ce ƙarama fa. A cikin ‘ya'yan nan na Annabi akwai maza guda uku. Mun san akwai Alƙasim, akwai wa? Akwai wa? Eh? Idan da Allah subhanahu wata'ala wannan yake nufi, da ‘ya'yan da Annabi ya haifa da cikinsa, ‘ya'yansa ne da jikokin, wa ya kamata su ɗora harkar addini bayan annabin ya bar duniya, ‘ya'yan ko jikokin?
To kun san na daga cikin hikiman Allah ma ya hana 'ya'yan annabi girma kasu wanzu a doron ƙasa, saboda wannan ƙofar da wani ɗan annabi daga cikin 'ya'yan da annabi ya haifa da cikinsa ya wanzu, na rantse da Allah da wani sai ya ce annabtan ma bata ƙare ba, ya kamata ta ci gaba da gawa daga nan wajen. An yi hijira an je Madina, da shekara 2 aka haifi al'imamu Hassan, da shekara 3 aka haifi al'imamu wa Husaini. Annabi ya yi shekara 10 a Madina ya rasu. Kenan ko da annabi ya bar duniya, al'imamu Hassan yana da shekara nawa kenan? 8. Al'imamu Husaini yana da shekara nawa? 7. Tsakanin a littattafan shi abin da ya tabbata ko cikin abin da suka ruwaito, ko da musulunci ya zo, sai da na Ali shekararsa 10, sai na Abubakar shekararsa 38 ko da Allah ya aiko annabi. Mu auna magani a lokacin da Makka take sanda annabi ya fara da'awa, dan girman Allah, da mai shekara 10 ko sha da mai shekara 38 a duniya, wa kake tsammanin annabi zai fi buƙatar gudunmuwar shi? Eh, amma saboda sun mai da addini, kai hatta fassarar Qur'ani, dan da na sani da na zo da wani littafi na ba da misali a littattafan Shi'a, nuna suke ilimin addini ga baki ɗaya. Suna tuhumar annabi da ha'inta al'umma cewa bai koya wa kowa ba, kaninsa sai da na Ali kawai ya ware ya koya ma komai na addini. Eh, abinda suke nuna wa duniya kenan fa. To da annabi ya bar duniya, lokacin sai na Ali shekararsa 30 da wani abu, sai na Abakar kuma shekaransa 60 a duniya da ɗaya. Ta fuskar dattijantaka da experience da gogewa, tsakanin annabi da sai na Abakar shekara 2. Sai na lokacin yana matashi. Shi yasa a rayuwar sai da na Ali ta gaskiya, ba ta ƙarya ba wacce aka ƙaga mai, babu inda sai da na Ali ya taɓa ɗago kafaɗar sai nuna da shi da sai na Abakar daidai suke, ballantana ya ci ya fi sai na Abakar. Su kuma waɗannan mutanen, saboda kafirai ne, arna ne, a aƙidar su ma cewa suke sai da na Ali ya fi duk annabawan Allah daraja in ka cire manzon Allah. Ko kwanan nan tattaunawa da aka da tirka-tirkar da muka yi da su a ƙibla ayan, ba sun tabbatar da wannan aƙidar ba? So ba maganan ya fi sai da na Abakar ake ba, a magana ce ta ya fi duk annabawan Allah daraja a gurinsu ba. Ita ce maganar da su suke yi. To kaga sai zo suke ce su maida kuma wannan fa, wai ya ɗauko wannan maganar ne a daidai lokacin da shi wannan ɗan siyasan ya zo, wai dan ya lallashe shi da wannan, amma ba zai iya lallasa shi da wannan masu ya ɗauko sahabban annabi ya rusa. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake.
Aka kashe Husaini da duk ƴaƴan Husaini da duk family ɗinsu gaba ɗaya, sai da aka kashe su a Karbala. Wanda ya tsira kawai Aliyu Zainul Abidin shi kaɗai ne ya tsira. Suka ce ai gwanda mu shafa bayan annabin gaba ɗaya me ya ɗan ɗan ana cewa addini nan ƴaƴansa ne nasu rikin kwanta suka sha wahala, mahaifinsu ya sha wahala, in babu su wa zai mana maganar su? Saboda haka kowane abu lallai jama'a mu sani ana samun sa ne ta fuskar wato wahala da dagewa da haƙuri. Kuma shi wanda yake shugaba dole haka aka san shi, saboda shugaba in bai haƙuri ba al'amura za su faru da yawa, rabuwar kai ta yawa da abubuwa. Dole shugaba sai ya zama mai juriya duk abubuwan da ya faru, har abin da ba haka yake so ba, wani lokacin da maslaha sai wa mutane. Muna fata kowane irin shiri ne shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah masa jan gora a ciki, Allah ya wuce masa gaba, Allah ya biya masa bukatun.
Kun ji fa dalilin ɗauko kisa fa. Dan ya lallashi wani ɗan siyasa ya ba shi haƙuri, ba zai iya jan ayoyi da hadisai kawai na ban haƙuri ba in matsala ta faru, saboda akwai wani mugun hikidu a zuciyar shi dangane da wasu mutane da suka hidimta wa addini. To bari ya ɗauko kissa ta ƙarya ya rusa su da ita. Saboda haka addini ba kayan gidanku ba ne. Yawwa, irin yadda kuka zo kuka kafa ɗariƙunku, kuka ɗauka cewa sai wanda ya fito daga gidajenku ya kamata ya zama shehi ko malami, ba haka karatun yake ba. Yasa in ka koma rayuwar annabi, ai manzo Allah yana sana lokacin sai na Ali yana da rai, bai mutu ba. Me yasa lahazar ƙarshe kafin ya bar duniya ya zamanto sai na Abubakar yake sa ya ja mutane sallah wajen kusan kwana 12 kafin ya bar duniya? Ga hadisin nan a cikin Bukhari, mace ce ta zo tana wa annabi tambaya, annabi ya ce mata ta udi na je ka je ki dawo. Ta ce in na je na dawo ban same ka ba, tana nufin kaman an ji An bujiro da Annabi da mutuwa, ya za a sai ce mata ki samu Abubakar in baki same ni ba. Wanda Qur'anin da kace kai imani da shi, ka duba ka gani da Allah ya tashi zai nassanta cewa izhuma fil gari saniya ne ya ce izhuma fil gari, wanda ya nuna cewa tunda Allah ya ce illa tansuruhu idh akhrajahu alladhina kafaru saniya ne, kaga Allah bai ce na ɗaya ba, sai ya ce na biyu, sai ya ce saniya ne, wanda ya nuna maka a tafiya yadda daga Annabi sai wannan na biyun, to dole a yadda a wajen daraja daga Annabi sai shi. Shi yasa kaga haka Allah ya sa rayuwar a kabari, saboda saniya sunaini ne, ga Annabi gashi. To shi yasa a wajen wa zai jagoranci al'umman ma bayan Annabi ya bar duniya, shi yasa ya zamanto saniya sunaini shine na biyu. Allah subhanahu wata'ala ya samu abin nan. To wannan wautar da yake yi, ya zo ya saki baki ya magana da sunan karatu, yana ganin ya kamata lokaci ya mu kure masa maneji, mu shafa kansa da kyau dan ka gane maganar da aka faɗa cewa innamal ilmu bit ta'allum. Ba wai dan ka fito daga gidan karatu bai nuna cewa wai dole ka ya zama lazim ka fi kowa karatu. Kuma muna aiki maka da sako da kyau. In ka isa kana jin cewa da gamsu ka yi karatu, ka gamsu da abin da ka karanta, barin gidanka za ka yi, fito inda ake tattauna matsalar karatu a tattauna ta da kai. Haka ya kamata ka yi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan man dan shafa kansa ne dan mutane su dan ji kaɗan. Magana ta biyu da zan yi kafin mu ja littafi ita ce wata waƙi'a da ta faru a cikin 'yan kwanakin nan. Wannan waƙi'ar da ta faru ita ce waƙi'ar da take da alaƙa da Malam Sani Halifa Zaria. An fahimta ai? Wannan waƙi'ar da ta faru, abu na farko, Malam Sani Halifa Zaria, a tsawon sanin da na yi masa, malami ne na zauri wanda kusan shekarunsa yanzu shekara kusan 75 a duniya. Yana daga cikin malamai da suke da ƙarancin shiga rigingimu, hatta abin da ya shafi rudud ta fuskar abin da ya shafi ɓangaren Izala ko ɗariƙa. Sannan kuma a cikin abin da na sani, na san cewa cikin ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, musamman a garin Zaria, da waɗanda suke ahlus sunna ne da waɗanda ba ahlus sunna ba ne, musamman a gidan fiqhun Malikiya da karatu irin na zaure na littattafan luga da ake karantawa, Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mutane da wannan ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Abu na biyu, wato a bayan wannan abu na biyu, kamar yadda ɗansa ya bayanin yadda matsalar nan ta faru, akwai wani ɗansa da ake ce masa Muhammad Nafsu Zakiya. Akwai fira da gidajen jaridu suka yi da shi, ya faɗi yadda abin ya faru. Kuma lokacin da abin ya faru akwai yayansa Ibrahim da suke tare da shi, tare aka kama su da shi malam ɗin. So ni abin da ya fara ɗaukar hankali na yasa na ga ya kamata in yi magana. Kun san idan matsala ta faru, kowa da nashi wujihatu nazar ɗin da yake kallon abu. Yadda ya yi bayanin yadda matsalar ta faru, cewa akwai wani muridin shi Malam Sani Halifa wanda sun daɗe da shi malam a matsayin ɗalibi, kuma jami'in tsaro ne na soja. Ya ce ranar nan yana zaune kawai sai ga shi wannan ɗalibin ya zo ya samu malam. To shi wannan ɗalibin sai ya ce mai yana da mai gida, mai gidan shi ne ya aiko shi. Mai gidan, kamar yadda shi yaron yake bayanin yadda matsalar ta faru, mai gidan sai shi wannan muridin shi Malam Sani Halifa Zaria sai ya kira wancan mai gidan nashi, sai ya haɗa malam ta waya. Sai ya ce mai, shi da ya haɗa shi ta waya sai ce mai da Allah akwai wani abu ne muhimmi da ya taso musu na aiki, amma aikin kamar yadda shi yaron yake faɗa, bai faɗa wa malam ba aikin ne. Sai ce kawai suna dai buƙatar addu'a, malam ya musu addu'a. Daga nan shi wancan sojan fa da aka kira ta waya, shi malam bai san shi ba ba. Shi wannan ɗin shi ya sani shi ne ɗalibin malam.
So da aka gama waya, ya ce suna da buƙata a bashi abin sadaka, sai aka tura akan, sai aka sa naira miliyan 2. To abu da nake so in ji hankalin mutane a nan gurin, wannan matsalar da ta faru, kaga shi ɗan yayi bayanin abin da ya faru. Farko dai, a shekarun Malam Sani Halifa, ba na tsammanin ko a irin wa'inda muke matasa a yanzu wani zai zo ya ce maka ya shirya wani abu wanda yake da alaƙa da juyin mulki, zai baka naira miliyan 2 ka yadda. Dan Allah, kana ganin hankali zai ɗauki wannan? Zai yi? Eh. To sannan kuma abin da ya sa ya ɗauki hankali na, naga ya kamata in yi magana. Kullum ni ina faɗa, ina cewa a'udhu billahi min khusumatin tasuddu babal insafi wa tasuddu an jamilil awsafi. Ina roƙon Allah ya tsare ni daga husumar da za ta toshe in kima wani adalci ko ta sa in sauka daga ɗabi'un da suke masu kyau. Lokacin da wannan jita-jitar ta fara faruwa, da jaridu suka fara buga bayanai, musamman waɗanda suka fito daga kudancin ƙasar nan, abin da fa suke bugawa shine an kama wani malamin addini. Ku fahimci matsalar, ba fa malamin wata ɗariƙa ba fa, yana da hannu, yana da alaƙa a kaza. Idan an tafi a haka a matsayin cewa an kama wani malamin addini ne, su masu buga waɗannan labaran target ɗinsu wata ƙungiya suke so su isƙaɗin ta, su kai ta ƙasa, ko addinin ne target ɗinsu duka? Addinin ne target ɗinsu duka. To a lokacin da irin wannan abin zai taso, na farko dai gidajen jaridun nan kowa ya sani, kamar yadda bankuna kaso 90 da wani abu ba namu ba ne, nasu ne. Haka da Allah, suwaye suke da ƙarfin gidajen jaridu, mu ne ko su ne? To sai suka zo suna buga cewa ga wani malamin addini. Ku fahimci matsalar, malamin addini. To idan aka tafi a wannan rububin cewa ga wani malamin addini, yanzu ba maganan suke wani ɗan wata ƙungiya kaza ba. To ya kamata mutane su fahimci wannan matsalar gabaki ɗaya addinin za ta shafa. An fahimta yi? To sannan mu dawo da wannan waƙi'a ta faru, ɗansa ya yi bayanin cewa ga yadda abin nan ya faru, ga wanda ya sani bai san wancan ba, aka zo aka ce ya taimaka da addu'a, wata matsala ta taso. Don girman Allah, in abin da ɗan nan nashi ya bayani haka ne, ka faɗa min, a irin wannan yanayin wani malami ne ba zai iya faɗawa irin wannan tarkon ba? Eh. Kuma wani lokaci ba ma sai an zo an zauna da kai ba, an yi magana da kai, ko kuɗi ne aka turo maka, ko baka san komai ba, in dai an biyo an ga kuɗin ya shigo. Dala in ana so a ƙulla maka sharri, za a ƙulla sharri ko ba za a iya ba? Za a ƙulla maka sharri. Sannan ga wanda ya san malaman addini a ƙasar nan da hidimar da ke kansu, na rantse da Allah, naira miliyan 2, billahi lazi, ba ta da ƙimar da za ta sa, a yadda na san shi Malam Sani Halifa Zaria, a ce wai zai iya sacrificing ɗin rayuwar shi gabaki ɗaya saboda naira miliyan nawa? Naira miliyan 2. Miliyan 2 shegiyar da in aka baka ita kana malamin addini, ko sati 2 ba za ta yi ba ta ƙare. Eh, sati ɗaya. Eh, kai satin da ya wuce nan muna karatu da kai, akwai ɗan uwa da muna tare da shi ana karatu, yanzu matarsa ta mutu. Ban sani ba, kai ka zo kake ce mu gidan da suke zaune a haya ya kuɗin ya ƙare, za a tashe su a gidan. Eh. To ire-iren waɗannan hidimomin fa suna zagaye da malaman addini. Yanzu Malam Bakar Gire da ya rasu, ai kun san rigiman cewa ana bin Malam Bakar Gire bashi wanda ya kai naira miliyan 50 da wani abu. Lala wannan bashin da aka ce an bi shi lokacin, abinci ya so ya kawo gidan shi dan iyalansa su ci, koko hidiman al'umma ce da addini ya sa kuɗin nan ya haushi? To sai naira miliyan 2 ita ce har wani zai yi tsammanin cewa wai saboda wannan kuɗin an yi kaza. To yana da kyau mutane su gane irin wannan ƙaddara wallahi tana iya faɗa wa kowa, musamman a Najeriya da ake bibiyan mutane da ainihin wato sharrance-sharrance. To saboda haka yanzu a Najeriya, dala 'yan siyasa Da masu mulki, har da alhazan birni, da Allah suna biya wa malamai kujerar umara ko aikin hajji, a ce a zo a je a yi addu'a, ko ba a yi? Shin sharaɗi ne lokacin da ka ce in zo in je in yi addu'a sai na tambaye ka akan me zan je in yi addu'a? To shi ma da aka ce kawai ga shi ya addu'a, shin sharaɗi ne sai ya tambayi wanda ya ce ya addu'a akan me za a addu'a? Ai ba sharaɗi ba ne. To in aka ci gaba da tafiya a haka, to nan gaba ma kowa sai an ƙulla mai shari. Ko kujeran aikin hajji aka baka, to daga baya an gano abin da ya faru, ga dalilin da yasa aka baka kujeran, sai a ce to kai ma ka shiga. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu suna maganan cewa yau wajen sati 3 da kwana wajen 4, dattijo mai shekara kusan 75 a duniya, da riga ɗaya, da takalmi ɗaya, da waye. So mu yadda wasu ke aunawa, mu ba za mu auna haka ba, dan su ba za su yi mana adalci ba. In matsala ta faru, ba shi ke nuna mu ba za mu yi musu adalci ba. Muna karanta Ƙur'ani da sunna, ba a raddin bid'a da bid'a, ba a raddin ɓanna da wa ana ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. In wasu mutane kada ya sa ku yi musu adalci, ku yi adalci. Adalci shi zai kusanta ku zuwa ga tsoron Allah subhanahu wata'ala. Da haka ya zamanto su kiran da za mu yi zuwa gare su, mu fahimci akwai matsalar da ba ta karatu ba ce, ba ta ilimi ba ce. Idan wani irin wannan ƙaddarar ta gitta mai dan kun saba da shi a aƙida, kamar yadda ake samu a ɓangaren su, in an ci an tura mu wani kuɗi, daga baya ta bayyana, sai kaga an zo ana cewa to ai wane ya ci kuɗin kaza ma, wane ya ci kuɗin kaza. Su ma su ji tsoron Allah su bari. Matsala ta ilimi in ta taso, in kun saba da mutum, ɗauko inda ya ba daidai ba, warware ta a ilimin. Irin wannan ƙaddara in ta gitta, to kakkawa mutum fatan sharri da bala'i. Saboda haka mun ba ma masa wannan fatan, kuma a wannan majalisin za mu yi masa addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan ƙaddara da ta gitta masa, muna roƙon Allah ya halin da ya samu kansa, Allah ya cire masa. Kuma duk wanda saƙonmu ya kai masa, yana matsayin musulmi ko ba komai, bawan Allah nan ya ɗauki shekaru masu yawa ya zauna a zaure yana karantar da mutane, ya haƙura da wannan rayuwar. Ko ta kaga wannan abin da ya gitta wata ƙaddara ce da mu ma ba mu iya wucewa ba, gobe tana iya hawan mu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya masa mafita, Allah ya masa mafita, Allah ya masa mafita. Mu abin da za mu faɗa kenan. Wannan kenan. Mu ja littafi mu gani. An gane a ɗan taɓa ko? To mu je. Malam ya ce dhikru ma yatamayyazu bihi hirafu, ambatan abin da yake banta da shi karkacewa mutasawwifatul marhalatil ula ko as-sadiya, wato karkacewa sufanci a marhala ta biyu, fi babil ibadati, a babi na ibadoji. Qarraru bid'atul uzlati, sai suka tabbatar da bid'a ta me? Ta al'uzla, nisantan mutane, wa tarkal jama'a, da barin jama'a, wal inqita'i fil khalwati wal kuhuf, da kuma yankewa da zama cikin khalwa, da zama cikin kogo. Sai ka an ce maka mutum ya shiga kalwa, sai ya ce maka yayi rabin shekara ko masallacin juma'a baya zuwa. Ko to kalwa a musulunci in ta wuce itikafi, to akwai matsala. Shine dalilin da yasa kaga itikafin ba a yadda ba a yi shi ba sai a masallacin wa, saboda ba a so juma'a ta wuce ka. Fa zakaru, suka ambata, an Hatim al-Asam, daga Hatim al-Asam, annahu tazala nasa, ya nisanci mutane, fi qubbatin, a cikin wata qubba, lahu, gare shi, aksara min 30 sana, sama da shekara 30, la yukallimu nasa, bai magana da mutane, wala yanzilu ilaihim, kuma bai sauka wajen mutane ya mu'amala da su. Alhali manzon Allah ya faɗa cewa almu'minu alladhi yukhalitu nasa, muminin da yake cakuduwa da mutane yayi haƙuri akan cutar wasu, ya fi haƙuri akan muminin da bai da alaƙa da mutane. Wa aktharu, suka yawaita, an ahad aqtabihim, daga ɗaya daga cikin kudubansu, wa a'immatihim, da shugabanninsu, huwa Dhunnunil Misri, shine Dhunnunil Misri, min as-siyahati fi sahari, wajen abin da ya shafi tafiya cikin sahara.
Waltiqa'ihi, da kuma haɗuwar shi Zunnunul Misri, bin nisa'i almunqati'ati fil barari, matan da su ma suka yanke suka koma cikin ƙungurmin daji suna zama. Wa ma yasifuhunna bihi min uluwil manzilati, da kuma abin da ake siffanta su matan da shi na ilimi, wato ɗaukakar ilimi da matsayi, wa ilmil gaibi, da ilimin gaibi, wa tajarrud, da kuma tsiraituwa, taqriran wa ta'kidan minhu, saboda tabbatarwa da ƙarfafawa daga gurinsa, wa minhum, daga cikin su, limabda'il uzlati wa adami mukhalatatin nasi, wato nisantar mutane ya fara wajen cakuduwa da su, hatta fi masajidihim, hatta a cikin masallatansu. Wannan duka yana cikin Hilyatul Auliya, mujalladi na 9, shafi na 340 da shafi na 355. Wa yulahadu, za a lura cewa anna aksara liqa'atihi, mafi yawancin haduwar da ake magana shi Zunnunul Misri, kanat bin nisa'il mutasawwifati, da mata sufaye ne. Wa annahu kana yaktali bihinna laylan, yakan keɓanta da su da daddare, fi zulumati, a cikin duhu, haisu, ta yadda yaqdi ma'ahunna awqatahu, yakan ɗauki lokaci tare da su, fi shi'iri, wajen waƙa, wal hadisi, da kuma tattaunawa tare da su, an ulumihim al-khassa, dangane da abin da ya shafi ilimin sufanci a keɓance. Wa yadhkuru al-mutasawwifatu, sannan sufayen nan suna ambata cewa anna Sinnun bin Hamza huwa ahadu a'immatihim fi hadhihi al-marhala, yana ɗaya daga cikin shugabanninsu a wannan marhala. Kana ɗau wurduhu, wurdinsa ya kasance, fil yawmi wal layla, a wuni da daddare, 500 raka'a, yakan yi raka'a 500. Raka'a nawa? Sai ka ce wanda ya sha ƙwaya. Ila gairi zalika, zuwa wani wannan, minal mubalagati, wanda yake nuna wuce gona da iri, wal kadhibi, da ƙarya, alladhi yahdifu, wanda ake nufi, ila ta'zimil mashayikh, zuwa ga girmama shehunnai, wal iktida'i bihim, da koyi da su, fi ma yaquluna wa yaf'aluna, cikin abin da suke faɗa suke aikatawa. Kaga wannan ababin ibada kenan. Sannan dhikru ma yatamayyazu bihi inhirafu, ambatan abin da karkace wannan ya tabbata da shi na mai mutasawwifatul marhalati saniya, wa'annan sufayen a mataki na biyu, fi babil akhlaq wal adab, ababi na akhlaq da kuma adab, ɗabi'u. Majjadu, suka girmama at-tabattul, yankewa, wa tarka sunnatin nikahi, da barin sunna ta aure, wa tawassa'u, suka yalwata, fi babil manamati, a babi nawa? Na bacci, wa mai wa ru'yatil huriyati, da ganin 'yan mata hurul ini. Yanzu kwanan nan ga wani bidiyo na Malam Harisu, bari mu gani Malam Harisu, da kuma wani bidiyo shi ma cikin wasu ababe da zaka ga suna faɗa wanda sai a hankali. Shi Malam Harisu yana ba da labari shawai lokacin da sai na Umar ya rasu. Ta duniya ko? Eh, bala na kana nuna sana ko wata kissa ita ma ta Rabi'atul Adawiya. Kun san mun karanta Rabi'atul Adawiya nan ko? To bari mu ji kissoshin guda biyu. Wannan daga bakin Malam Harisu. Malam Harisu ya ce wai lokacin da sai na Umar ya mutu, wai a cikin kabari mala'iku sun zo za su yi sai na Umar tambaya. Wai sai aka ga sai na Ali kawai yana murmushi. Na ga sai na Ali yana murmushi, sai aka ce me yake murmushi? Wai sai na Umar ne. Wai mala'iku sun zo za su mai tambaya. Ya ce wasu tafi su bashi guri, yana dan hutawa ne. Bari ku ji.
Izinsa sai aka tambayi sai na Aliyu, ya muka ga kana murmushi ana binne Sayyidina Umaru? Sai ce na ga masu tambaya ne suka zo masa. Da suka zo sai suka ce wa Umar bin Khattabi, ma rabbuka, waye Ubangijinka? Ya ce kai, ku bani guri, ku bani in huta, eh, ku bani in huta, na gaji. Shine Umar, Sayyidina Ali yake cewa yadda aka yi gwagwarmaya da Umar a duniya gashi ma ya koma barzahi, suna gwagwarmaya da mala'iku, ya kore su, kasu kula shi, su ƙyale shi sai ya gama hutu tukuna su zo su yi tambaya. Izinsa.
Wala wala. Ka ji dan Allah. Wai mala'iku, ka gani ana binnewa shi sai da Ali. Kaga wannan matsala ce da take da alaka da gaibi. Ka gane? To wai sai na Ali sai ya ga mala'iku wasu zo za su yi wa sai na Umar tambaya. Wai sai na Umar ya ce mala'iku, kai ku tafi ku bani guri, ina huta ne. Wai Allah ne fa ya turo su. Amma sai na Umar ya ce wai su tafi sai ya huta sannan su dawo. To lokacin ne sai na Ali ya ce to kaga sai na Umaru an yi gwagwarmaya a duniya, har a barzahu ma gwagwarmaya a yi. To yanzu kun ji wannan ko? Da bari mu dawo mu ji ita kuma ta Rabi'atul Adawiya. Aji. Bari ku ji ita wannan ita kuma. Allah ya kiyaye.
Take wa annabi ta take matakin da ta je lahira. Munkari da wani kiri suka zo kabarin ta suka ce, waye ubangijinki, waye Allah ki? Ta ce, wa kuke tambaya? Ya ce, ni ko ku? Ta ce, ke muke tambaya. Ya ce, to gaskiya ba ku isa ba. A ku dai.
Kun ji Rabi'atul Adawiya an turo mala'iku su tambaye ta waye Ubangijinku, man rabbuki, man nabiyuki. Ta ce mala'iku ba ku isa ba. Ba kuke tambaya? Ni ko ku? Bari ku ci gaba da ji.
In ba ku amsan waye Allah na, ba ku isa ba. Me abin yi? Ya ce ku koma gun Allah ku ce ba ku isa ba. Inda zai turo wani ya tura, amma dai ku nan, ku dai nan ku ce waye Allah, ba ku isa ba wallahi. Me dalili? Ya ce ba dalili, kurin isa ne ba ku yi ba. Ya ce ni da na isa da na
Kaga tun farko shi kansa Allah kenan da ya turo su ya san ya turo waɗanda ba su isa ba kuma ya turo su. Eh? To mu ci gaba da jiki.
Ai ni din na isa ne yasa na ce ba ku isa ba. To ba dalili. Ya ce isa ne ba ku yi ba, in kun isa da ba zan ce ba ku isa ba. Ya ce ba dalili, kurin ba ku isa ku tambaye waye Allah ba, ba zan yi ba. Shi ke nan sai ku koma gurinsa, shi kuma za ku iya tsayawa ku tsaya, amma dai ni a tambaye da waye Allah ba ku isa ba. Mun gari da wani shi wancan ba ana rigima da suna na rigimar ma ba su isa ba. Suna kallo suka fara shawara da kansu suka ce me abin yi? Aka ce kullum mu koma gurin Allah. Shi kuma Allah ya ba da kuma ba a komawa, in ya ba da umarni ba a komawa. To nan din ba zan shigo ba, can kuma an baro. Dole ya ce to wannan wa zaman mu lafiya ba zai gurin Allah da a ƙara gurin ta gwara a koma gurin Allah ya fi sauƙi wallahi.
Kun ga kaga da su karasa gurin ta a yi mata tambayar da Allah ya sa su, su gara fa su koma gurin Allah ya fi sauƙi fa. A faɗa mai cewa to Allah fa aikin da ka sa fa ba zai yi fa. Wacce ka ce a je a tambaye ta waye ubangijinta, ita wannan fa ta fi ƙarfin a yi mata wannan tambaye ba. To bari ku ji.
Dole zan koma gurin Allah. Suka ce ya Ubangiji, mun je bai wannan tare ga yadda muka yi da ya ba dai kun je ta ku ba, to ko ya kare. Kar ku gaba tun da dai kun je kun dan yi magana da ita kamar tambayar ne, a barta, a barta ya isa. Yanzu rigar ta irin wannan alkyabban da ta bai ta Allah, yanzu rigar Rabi'atul Adawi ya yana nan a ƙarƙashin gadon Allah na al'arshi. Duk tsoron Allah ya
Dai wani rigarta da ta bauta ma Allah yanzu yana ƙarƙashin gadon al'arshin Allah. Mala'iku suna sai shafa riga suna neman albarka. Allah ya sa mu dace. To kaga shine wannan kenan ko? Kaga wa tawassa'u fi babil manamati wa ru'yatil huriyati, da ganin matan hurul ini, wal khidr ya qazatan wa manaman, da cewa kuma ana ganin khidir. Kun san akwai hadisai da suka zo na ƙarya cewa khidir har yanzu yana nan dare yana zazzagayawa. Hadisan na ƙarya ne, ba su inganta ba. Wa husulil karamati, da kuma tabbatuwar karamomi, wal khawariq, da ababan da suka saba ma al'ada. Wa balagu, suka kai makura, fi muharabatil ma'alufati, Wajen yaƙar ababen da aka saba da su, wa ta'dhibil abdani, da azabtar da ciki, bi adamin naumi, da rashin bacci, wa adamil akli, da rashin ci. Fa min zalika, daga cikin wannan, za'amal mutasawwifatu, wayannan sufayen suka faɗi cewa anna Bashir bin al-Haris imtana'a, ya hanu, an akali samaki, ya daina cin kifi, wal khubzi, ya daina cin gurasa da biredi, bi qaulihi, da faɗarsa: wallahi inni la ashtahi منذ 25 sana. Yace wallahi ni na daina kwaɗayin waɗannan abubuwan tun tsawon shekara 20 da wajen biyar. Wa ma kana Allahu liyarani arji'u fi shay'in taraktuhu lahu. Kuma ba yadda za a yi Allah ya ganna abin da na bashi saboda shi kuma in koma mai. Thumma innahu ru'ya mutaghayyiran, sannan sai aka gan shi cewa ya canza. Faqila lahu, aka ce masa, fi zalika, a cikin wannan, faqala, sai ce: ana munzu 40 yawman, yau wajen kwana 40, akulu tina, yumbu nake ci, fi sahara, a sahara. Wannan ya zo cikin Kashful Mahjub a juz'i na 2, shafi na 607 da 8 da shafi na 609. Wa zakara a tsaya nan ku da Allah madaukakin sarki ya saba dace. Maganar da na so in yi ta ƙarshe, wacce tana da alaƙa da tsaro ne. Wato mu dai Allah subhanahu wata'ala ya sani muna iya ƙoƙarin mu akan matsalar tsaron nan. Wallahi da babu lahira da an cuci mutane. Yana cikin dalilin da yasa kuka ga Allah madaukakin sarki ya ce: walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Sai ya ce: liyajziyal ladina asa'u bima amilu. Dan waɗanda duk suka yi mummunan aiki sai sun haɗu da mummunan aikin da suka yi. Sannan wa yajziyal ladina ahsanu, sannan waɗanda suka yi kyakkyawan aiki su haɗu da kyakkyawa. Alga ta malam, yanzu yadda rayukan mutane ke tafiya a ƙasar nan, ba a ɗauki ran ɗan adam yana da kowace irin ƙima ba. Alga ta malam, da babu lahira da ba a cuci mutane ba? Eh, to su shugabanni yanzu, Janar Muhammadu Buhari ya yi shekara 8 ya tafi. Maganan shugabancin ƙasa da ya koma tarihi ko? Sannan kuma duk abin da ya faru a shekara 8 ɗin nan kuma sai Allah ya tambaye me ya faru gobe alkiyama. To wannan abin shugabanni ya kamata a ce suna tuna shi. Kwanan nan na san kun ga abin da ya faru a jihar Neja wanda yake da mugun daga hankali. Ga Malam Abu Nusaiba nan, jiya ya sani muna suna yin live a TikTok. Na shigo. Yanzu kwanan nan ba kwa ganin abin da ke faruwa a jihar Kebbi, a yankin wajejen Siyawuri inda ruwa yake? Kaga nan an koro mutane sun taho bakin rafi, can inda aka biyo su tudu ne, nan inda ya kamata su tsallake su tsira ruwa ne, kuma ga ruwa. A ƙa'ida irin wannan gudun na ceton rai da mata da ƙananan yara da tsofaffi da kowa zai gudu. Ku kun sani cewa idan jirgi mutum 50 ya kamata ya ɗauka saboda ana gudun ceton rai, billahi lazi ana iya loda mai mutum 150, saboda in an zo bakin ruwa kana hanguwa fa ga mutane nan ɗauke da makamai sun yi kanku, ga kuma jirgi an zo bakin ruwa za a tsallaka. Dala a irin wannan wa za ka yi wa nasiha cewa don Allah ya bari a je a dawo? To sai kaga ko 'yan bindiga ba su kashe mutane ba ko 'yan ta'adda a nan, to sai kaga sai a ɗauki mutanen da ya wuce ka'idar da in an tafi kuma jirgi ya kife a hasarar rayuka. To kwanan nan yanzu cikin ababen da ke faruwa a jihar Niger, wanda jiya da muna yin live a TikTok ɗin nan, Malam Abu Nusaiba ya sani, wani ɗan yankin nan da ya shigo ya ce, "Malam, na san ƙasar Gumfanti, kuma mun je garin nan da Gumfanti da ku. Daga bakin kogin Yawuri akwai wani guri da ake ce masa Zama da za ka tsallaka daga nan shine zai kai ka Habbi ne." To cikin wannan abin da ya faru a jihar Niger, na rantse da girman Allah, har da mutanen da na san su sun san ni, amma wannan bala'in ya ritsa da su. To abin da mutane ba su sani ba, yanzu Malam Usman ya sani kafin mu fara karatun nan. Dama jiya na ce zan bincika. Jihar Niger tana fama da bala'i Guda biyu. Galibin 'yan bindiga, mutanenmu ba su gane yadda abubuwan nan ke faruwa ba. Akwai bandit wanda za su yi garkuwa da mutane, su je su ajiye, su ce sai an ba su kuɗi. Ana ganewa? Wannan su ne bandit. To sannan kuma akwai waɗanda yake nasu aƙida ne, aƙida ne. To jihar Neja tana daga cikin guraren da galibin ɓannar da ake yi yanzu. Ai in kun lura da wannan bawan Allah yanzu yana faɗa yadda matsalar ta faru, bari.
Suka ce kowa kada ya gudu, suka sa ma kasuwa wuta. Ko da suka sa ma kasuwa wuta, sai suka fara kama mutane, ana ta ɗaɗɗaure, ana ta ɗaɗɗaure. An ka zo aka tara su nan fili inda aka sai da masu nan, an ka yanyanke su gawa sama da mutum 43. An ɗauki sauran gawaki, ga saura nan, ga saura nan, ga saura nan kuma gashi. Haka an kai mana, ba wani dalili. Gidaje ma gaba ɗaya, gari ma da yake ba ma ɗan unguwa ba, babban gari ne, ba abin da ya rage gaba ɗaya, da abincin da komai komai mu gaba ɗaya aka halaka. Ba mu da wani abin da muka rage. Sai dai wanda abin bai ci mishi nan ba shi ya tsaya, amma duk wanda abin da ya ci mishi gari gaba ɗaya, gaba ɗaya an kashe mu, babu kowa, da iyayen mu da yaran mu, kowa an kashe mu. Sai dai wanda ba ci nan ba, mu kada ya ci nan, amma wanda ya ci ba shi ya tsaya. Sai aka ɗauki mutane ba ma san adadin su ba, wanda kuma suka kara ɗauka an ka wuce da su, yara da mata da 'yan mata, ko an wuce da su. Yanzu aka ga garin ma kwata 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 babu kowa, kowa ma za mu ci babu shi. Sannan iyayen mu babu su, yayannin mu babu su, kannin mu babu su, matan mu an ɗauka da sauran yara. Yanzu haka ga babu komai.
Wani abinci duka babu komai.
Gaba ɗaya an halaka mu.
Kwata kwata. Ga jini ga.
Ka dubi irin jinin da sanan takalman da duka da mutane ne aka yanke ne.
Takalma ga su nan.
Baba, tun da abin da ya faru, akwai wani jami'an tsaro da ya zo a nan ko ya zo da
Misali 4:00 an kira, misali 4:00 ba jiya shi aka abin da har yanzu Yanzu mun ga shekara na ajira mu da gobe da na muke ci yanzu.
babu jami'an tsaro ko mu
Babu wanda ya zo, babu wanda ya zo, ko da mutum guda ba. Bari ya 2 da minti 10 yanzu aka ga gashi mun ta kare 2 da minti 36.
36.
Babu ko mutum guda.
Babu tun da an kira hukuma, babu wanda ya zo.
Sannan da aka yi gari mutane da aka yi yanki ba a za su saurare su ba. Balle a
43 aka yanke.
Ga su yanzu yana nan
Wa'annan mun da gani ba mu sani daji ba, ba a ji daji ba tukun, tunda ana ta bi mutane sama ma suka ana ta halbawa.
Yanzu kenan ya nuna kenan jami'an tsaro babu ko guda da ya
Babu wanda ya zo.
Domin wanga abin da ya faru. Yanzu me ya kukan mu zuwa ga su gwamnati ko kuma ga jami'an tsaro?
Mu gaskiya ba a yi mana adalci ba.
Bai ba.
Inda mun kira su saboda su zo su cece mu, tunda talakawa babu wanda suke kuri da shi in ba gwamnati ba. Mun kira hukumar tsaro su zo su taimake mu, ga mutane, ga abin da ke faruwa, kowa bai zo ba.
Bai zo ba. Ga Da gawakin
Kowa bai zo ba. Ga mutane sun san da suka yadda suke so. Mun kira, mun kira, babu wanda ya zo ya cece mu. A taimaka mana, taimaka mana, taimako zai iya rage. An kashe mu, gari an kashe mu, wanda an kashe mu da hukuma ai yana ba. Mun kira hukuma su zo su cece mu, ba su zo ba. Wani taimako kuke nema yanzu? An riga an kashe mu. Ina amfani mun zaɓe su saboda su tsare rayuwar mu, ba su tsare ba. An kashe mu.
Yanzu mu je wurin gawan. So as we are here now, we are leading to the direction where they are going to conduct the burial. This is an area called Kasuwan Daji, Borgu Local Government. As you can see, here are the people that were being slaughtered. They haven't been buried, and it's one family. I think this house were being condemned by now. Yanzu mu je inda ake ginin kabarin.
To kun ga wannan ɗaya daga cikin ababen da suka faru. To a yi haƙuri, magana ta ƙarshe da zan yi, bari mu nuna ku ga yanayin yadda wato gawawwakin suke a nan gurin. Bari ku gani. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.
Don fashi baci ana kam kilip da ko kana cilip na zai inji ko da.
An ka cin na ɗigo ne.
Inji dama ina wurin aiki da
Lafiya.
Kun ga yadda abubuwa ke tafiya. Ana faɗa muku bala'i ya kama yanki, kowa ya tashi ya bada gudunmuwar da zai bayar. Mu fa matsayin zaɓin ruwan da zaka kashe gobarar da ita. Me laifin wanda ya ruga da gudu ya je ya kira fire service? Ko kuwa me laifin wanda ya tafi rijiya ya ɗibo ruwa? Me laifin wanda ya je ɗebo omo ya jiƙa? Dukkan manufarsu me? Duk a kashe wa wutar. Eh, to mu da muka tashi muka bi wa'incan hanyoyin don matsalar ta ragu, shine manufar mu. Wa'inda su ma suka ce abu waccan hanyar, shine manufarsu. Ya za a yi rigimar nan ta mutu? To abin da muke jin tsoro, wannan abin shi muke jiyo tsoro. Mutane da yawa ba su gane cewa ba akwai bambanci tsakanin bandit da wa'annan. Wa'annan, na rantse da Allah, tun da naga bidiyon sai da na yi ajiyar zuciya. Amma yanayin yadda naga an kama mutanen, sai da aka ɗaure tukunna sannan aka yanka, na ce wannan ba aikin bandit ba ne. Wanda suke wannan aikin, jihar Neja tana fama da matsalar, suna da Ansaru, sannan suna da Darussalam. Wa'annan to galibin in kaga an yi irin wannan ɓannar ta zuwa a kwantar da mutane a yanka, to wa'annan nau'in maɓannatan guda biyu su suke wannan ɓannar. Kuma kai ka sani, yanzu nan kafin mu fara karatu sai da na bincika, na samu tabbacin cewa ga wa'inda suka yi wannan ɓannar. To abinda ba ku gane ba, kun ga su wa'annan da suka kai wannan matakin na yanka mutane haka, maganan kai sulhu da su bata taso ba. Ba mu taɓa kira irin waɗannan nau'in mutanen ba da nasu ya zama aƙida, suna ganin a kashe mutum ma lada Allah zai ba su, wai mu ce a zo a yi sulhu da su. Irin waɗannan wajibi ne ga gwamnati, in dai tana da hanyar da za ta bi ta ƙarar da matsalar waɗannan. Babu wata hanya da za a yi negotiating a tattauna da su, wallahi sai dai a kawo ƙarshen su. Amma wanda ya yarda cewa a zo a zauna a ji me matsalar sa ba aƙida ba ne. Mutane na cikin rashin adalcin da ba sa mana, ba su fahimci ma me muke magana a kan shi ba, kawai sai wani ya zo ya maka ba sai maka hukunci. To ku gane, su waɗannan yanzu da nasu bai zama aƙida ba, muke ƙoƙarin a taro su a rage matsalar. Ran da muka bari aka juyar da su, su ma nasu ya koma aƙida, maganan a tattauna da su ba wannan ƙofar fa. Shine abin da mutane ba su gane ba fa. Yanzu da muna iya zuwa, sun yadda mu malaman addini ne, mu musulmai ne, ba kafirai ba ne mu, ana iya tattaunawa da su. Yanzu ne muke cewa a tattauna da waɗannan dan a rage matsalar. Amma ran da ba mu tashi mun yi abin da ya dace ba, waɗannan suka ribace su, daga sana'a ya koma aƙida. Ita wannan ƙofar mata a tattauna a sulhu, ku fahimci ba ma ita ba. Eh, ka duba rashin imani, a ce a kama ɗan adam a ɗaure shi, kuma a kasuwa aka same, bai ci komai ba, bai sha komai ba, a kwantar da mutum, kuma a lokaci ɗaya a ce a yanka adadin mutum sama da 40. Sannan masu yin wannan kuma su ce yin wannan addini ne, kuma lada Allah zai ba su. Wanda aka ya rage wa shugabanni, yawa za dai a tafi lahira, ko kuwa? Kuma wallahi waɗannan rayukan da ke tafiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai ƙyale ku ba sai ya tambaye ku akan su. Mu duk abin da muke kai gudunmuwa muke ba ku a matsayin ƴan ƙasa, amma ku Allah ya ɗora wa. A to ni zai tambaye ni ne? Eh, Kayan waye a hannuna? Yanzu kwanan nan fa suka zo aka yi taro, wai gwamnonin arewan nan gabaki dai su 19, abinda ake maganan wai za a fara ajiyewa, wai kowace jiha za ta kawo naira biliyan 1 saboda harkar tsaro. Yanzu wayannan mutanen da aka kashe lokaci ɗaya, inda diya za a biya fa a lokaci ɗaya, diyar su su kaɗai ta fi biliyan 20 da wani abu fa. Tunda yanzu kowane diyar ran ɗan adam ta fi naira miliyan 500. Eh, ka gani? Saboda haka mu muna kira, wallahi wajibi ne gare su har yanzu su cire maganan siyasa akan abin da ya shafi rayukan jama'a. Saboda ni na san wasu abubuwa da ke faruwa a jihar Neja wanda ku da kuke zaune ba dole bane ku sani a saboda maganan tsaro ba komai ya kamata ka fito ka faɗa ba. Saboda amma mu muna kiran cewa wa'annan shugabannin, wa'annan rayukan da suke tafiya haka, wallahi tallahi Allah subhanahu wata'ala kar ku ɗauka cewa shikenan sun tafi a banza. Shekara nawa za ka yi kana gwamna? Eh, shekara 8 ne fa. In za ka yi shugaban ƙasa, shekara nawa za ka yi? 8 ne fa. Eh, ashe ba wajibi bane gare ku duk hanyar da za ku bi ku bi, kuma ta wace hanya ne waɗannan rayukan na bayan Allah da ke zuba a tsayar da jinin nan haka ya daina zuba? Eh, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya ba su ikon yin abin da ya dace. Amma wa inda Allah tajtami'ul khusum, wala masu husuma dole akwai ran da sai an haɗu gaban Allah subhanahu wata'ala. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.